Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu muke samun wannan sanarwa na daga Jami'ar Bayero, ɓangaren Student Affairs kenan, a sashen kula da walwalar ɗalibai. Sun ba da, ko in ce wannan daga wannan ɓangare an samu takarda wacce take ba da izini na wato aiwatar da wasu aikace-aikace na ibadu na ɓangaren sufanci a Jami'ar Bayero a cikin masallatan jami'ar. Akwai masallaci na wato Umma Mosque da ke sabon, ko in ce sabuwar Jami'ar Bayero wacce ake kira New Campus, da kuma wato Nana Masjid, ma'ana masallacin Nana, da kuma masallacin Ramat wanda yake Ramat ɓangaren mata kenan. Wayannan masallatai za a samu, ko in ce an samu izini na gudanar da wazifa da zikirin Juma'a da kuma wato karatun diwani. A kowace rana za a samu wannan ɓangaren maza kenan, kowace rana an ba wa maza izini na yin wazifa bayan sallar la'asar har na tsawon minti 15. Sannan kuma a ranar Juma'a, kamar zikirin Juma'a kenan, kowace Juma'a tun daga bayan sallar la'asar ana da damar a zauna a yi zikiri, a yi ta kiran Allah har sai ya rage saura minti 10 a kiran sallar magariba. Jami'a ta amince da wannan tsari. Sannan karatun diwani kuma daga wato a duk ranar Alhamis zai kasance bayan minti 20 da kammala sallar isha'i, to za a zauna a yi ta karanta diwanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har na tsawon awa ɗaya a cikin jami'ar ta Bayero University. A ɓangaren mata su ma an ba su dama, musamman zikirin Juma'a, za su zauna su yi ta zikirin Juma'a tun bayan sallar la'asar har sai ya rage saura minti 10 a kiran sallar magariba. Wannan lokaci a jami'a ta ba su dama su je su kira Allah a wannan lokaci. Sai kuma karatun diwani, su ma an ba su dama mata a masallatan irin su Ramat, duk za su je nan gurin su ta zikiri, su ta karanta diwani na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ƙarfe, wato minti 20 bayan an yi da sallar isha'i. To ana idar da sallar isha'i da minti 20, to akwai dama da za a yi ta karanta diwani har na tsawon awa ɗaya a cikin wannan masallaci mai albarka. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya albarka ya kuma ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, a ba kowa dama ya ibadarsa. Dama ita Najeriya ce kuma ƙasa ce ta kowa, kowa iya da dama ya zauna ya gudanar da abubuwan da ya kamata musamman a cikin addini. To wannan yana nuna cikakken haɗin kai da kuma gudanar da addini ba tare da kowa a bashi a damar yi abin da ya fahimta. Muna godiya ƙwarai da gaske, sannan muna kuma kira ga ragowar jami'o'in Najeriya da su yi maza maza su yi koyi da wayannan ƙa'idoji da wayannan wato mataki da wannan babbar jami'a wacce take jagorantar manyan jami'o'in Najeriya ta haifar. To ya kasance wani abun koyi ne ga ragowar jami'o'in Najeriya. Muna fata insha Allah za mu ta ganin waɗannan takardun a dukkanin jami'o'in Najeriya, ya kasance ana samun damar ambaton Allah, musamman yanzu lokacin da alfasha ta yawa, zunubi yayi yawa, barna ta yawa. To in ya kasance ana ambaton Allah, to zai za a riƙa samun afuwar wasu al'amura. Dama iya daga cikin hikima ko iya daga cikin dalilai da yasa wato Yahudawa suke hana zikirin Allah din, saboda shedan ya daina samun madadi, ai ta alfasha, ai ta barna irin yadda ake ta yi ɗin nan, ko ina barna ake ta yi, surutu na banza na wofi, ba a kiran Allah. Wa man mana wa azlamu mimman mana an yuzkara fi hasmahu wa sa'a fi kharabiha. Babu wanda yafi zalunci shine wanda zai hana ambatan Allah a cikin wato ainihin masallaci ɗakin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan muna ƙara godiya, muna ƙara godiya musamman ga wato Alhaji Ibrahim, ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ƙoƙarinsa ne, dagewarsa Allah ya sa aka samu wannan wato dama, aka sa Allah ya sahala wannan a hannunsa. To muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa Shehu karamar lahira, kuma Allah ya ba ku masu yi muku alfamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan hidima da aka fara yi, to Allah ya ba da iko a ci gaba da yin ta har ko ina ta mamaye kowane yanki, ko ina ta mamaye shi. Muga cewa ana kuɗin da aka kewaya cikin jami'o'in Najeriya, mu riƙa ji ana kiran Allah, ana kiran Allah, ana kiran Allah, ba ita jin kaɗe kaɗe ana jin raye-raye da sauran abubuwa ba. Wannan shine aikin da ya kamata ku yi, kuma shine aikin wakilcin Allah da ya baku na Ku yi ƙoƙari ya zama ko ina ana ambatan Allah. Wannan shine babban aikin sufaye, kuma shine babban aikin zakirai, kuma shine babban aikin duk wani wanda ya kamata ya kasance babba ne a cikin wannan tafiya. To abin da ya kamata a same shi a ciki kenan, yana assasa ya za a ta ambatan Allah, a ta ambatan Allah dan a rage zanafai, a rage samun damuwa, ya zama ana samun cikakken sairi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah nuna mana ita a ko ina ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.